Ƙoƙari, yunƙuri cikin sauri, mutum ya yunƙuri cikin sauri, litaqwiyatihi, don ya samu ya ƙarfafi imaninsa, wa tajdidihi, kuma ya sabunta imanin. Me yasa nan mala ya ce ana so kai ƙoƙari cikin sauri ka sabunta imani? Saboda baka san ranar da ajali zai saukan maka ba, baka sani ba. Ajali yanzu yana neman dukkanin ma'ana. Wallahi lokacin da Allah ya bashi ne ya sauka bai yi ba, amma ya san inda kowa yake kuma biɗansa yake, kuma yana tare da shi. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowa sai ta cin mai a lokacin da Allah ya ce a tsaya nan za a tsaya. To shi yasa ake so kai sauri ka tara imani kan lokacin ya zo, saboda wallahi yan uwa, in dai mutum Allah ya sa ya kyakkyawan ƙarshe, wallahi daga ran da za a cire ran shi, na rantse muku da Allah, ranan zai fara farin cikin da bai taɓa irinsa ba. Eh mana, haka Allah ya faɗa, wannan shitati nashta. Ga hadisin Albara bin Azib, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, bawa mumini in aka aje shi ma a kabari, aka gama mai tambayan kabari, mutane na juyawa, abu magana ɗaya da zai yi tilo a kabari ita ce, ya Allah, don Allah, Allah a tashi alkiyama yanzu yanzu. Duk muminin da ya mutu da sa'a, ina tabbatar maka da nassin wannan hadisin ya faɗi wannan magana a kabarinsa. Amin ya rab. To don haka mai ƙoƙari yan uwa,